Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana wani sabon update wanda bankin PalmPay ya fitar da shi a domin referral program, ta yadda za ka gayyaci abokin ka samu kuɗi, kuma koma baka gayyaci abokin ka ba, a farkon rijistan ka za a baka kati airtime na welcome bonus na ₦200 ko kuma na 1000, dai danganta da yanayin katin da suka baka. Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, iya kasance na farkon zuwan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, kai magana na alamar ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Hakan ne zai baka dama da zarar mun saki bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai zan ajiye maka link a description na wannan bidiyo. Kai tsaye da zaran ka taba link ɗinka, ni link ɗina kai tsaye na WhatsApp ne, kai tsaye zan taba kan link ɗina kamar haka. Kai ma da zaran ka taba link ɗinka a description, kai tsaye zai redirect ɗinka, zai zaɓi ka buɗe inda zaka buɗe shi a browser ɗinka. Kai tsaye zai redirect ɗinka ya kawo cikin wannan page kamar da kuke gani. Bara mu jira. Dan ya kawo ka wannan home ɗin, zai buƙaci ka sa phone number naka. Za ka ga sun ce su baka ₦1,000, ya danganta da yanayin abin da su baka. Suna ba 200, suna ba 100, 1000 ma su iya baka 500, ya danganta da yanayin adadin abin da suka baka. Kai ka zo ka sa ka number wayar ka, amma kada ka saka zero farko a number da ka sa. Okay, ka nan ka ce "Enter your phone number" ɗin nan. A nan ƙasa "Enter your phone number", kai ka danna shi domin ka sa phone number naka. Okay, saka phone number naka, zaka zo ka danna inda aka ce sign up bonus. Dan ka danna sign up bonus, za su kawo ka nan page. Za ka ga sun ce "Get free 1000 bonus" a welcome bonus ɗin ka su baka. Sai ka zo ka danna ina ka ce, bayan ka danna sign up bonus ɗin, sai ka zo ka danna ina ka ce "Claim benefit, claim benefit now, claim your benefit now." Dan kana kan "Claim your benefit now", nan take take za ka ga ya kawo ka cikin Google Play Store a domin ka downloading wannan application mai suna PalmPay. Idan kuma kana da shi, ya buƙaci kai mai updating, kawai sai ka danna ina kace updating idan kana da shi kenan. Idan kuma baka da shi, sai ka downloading nashi. Wannan shine icon na application. Yanzu kan gana ya buƙaci update, amma ba zan tsaya ne update nashi ba saboda kasancewar bidiyo nake. Kawai sai in shiga cikin application din nawa na PalmPay. Bara mu je mu shiga cikin application din namu na PalmPay a domin mu gwada muku yadda aka yi register. Bayan ka ɗauko PalmPay, zaka zo ka shige shi cikin kamar haka. Wannan shine application din PalmPay kamar da kuke gani. Zaka zo ka taba shi kamar haka domin ka buɗe shi, sai ka shiga cikin shi kamar haka. Dan ka shiga cikin shi kamar haka, zaka ga wannan home shine home din application din kamar da kuke gani. Bari a jira muna mu buɗe. Okay, da ya kawo ka nan, zai buƙaci kai sign up ko kuma kai log in. Idan kana da account sai kai log in, idan kuma baka da account sai ka danna aka ce sign up. Okay, sai ka zo ka danna ina aka ce me ɗin nan a ƙasa domin kai sign up. Da an ka danna ina aka ce me ɗin nan, zaka zo ka danna ina aka ce get now. Da an ka danna kan get now, zai buƙaci ka saka phone number naka a domin ka yi register da wannan application mai suna PalmPay. Okay, bayan cancel din wannan number, sai ka zo ka saka number da kake so ka buɗe wannan PalmPay ɗin. Kada ka sa ziran farko, sai ka danna kamar haka, sai ka sa phone number. Da an ka saka phone number din, sai ka danna ina kace log in. Okay, da an ka danna akan log in, zai nuna maka baka da account da wani baka register da PalmPay ba. Sai ka zo ka danna ina kace sign up now. Da an ka danna ina kace sign up now. Okay, zaka jira shi kaɗan. Bari mu jira shi kaɗan. Okay, bari mu jira shi kaɗan. Dan ka danna kan ina kace sign up, zaka zo zai buƙaci ka amince da dokokin su, duk wani dokoki sai ka zo ka amince. Sai ka ina kace "I have read and agree to time and condition" din, sai ka zo kai tick duka, da danna musu alama good din, ka danna shi kamar haka. Dan kana sai ka danna kace sign up. Dan kana ina kace sign up, zaka jira shi kaɗan. Dan ka jira shi kaɗan kamar haka, bari mu jira mu gani. Bari mu jira mu gani. Ok, za su tura maka OTP a ita wannan number da kaka saka a domin a verify na account ɗinka. Sai ka jira su turo maka OTP a domin su tura maka wanda suka tura maka. Ok, ga nan OTP ya shigo successful akan layin mu. Bari mu jira shi. Ok, ba shi ba ne, bari mu jira su turo mana. Bari mu jira 'yan mintuna a domin su turo mana wannan OTP. Gashi nan 40 4692, sai mu zo mu saka shi a wannan akwatukan. Sai mu zo mu saka shi 4692, sai mu danna akan akwatin a domin mu saka wannan OTP da kayan ka. Okay, na cancel error, na yi kuskure, bari mu sake, ban sa kuɗin daidai ba. Ok, da an ka saka kuɗin zaka jira shi kaɗan. Bari mu jira shi mu ga. Ok, da an ka saka kuɗin zai kawo ka nan gurin a domin ka cike wasu 'yan bayanai. Ok, sai ka zo ka danna inda aka ce first name, ina legal first name, sai ka saka sunanka. Dan mace ne sai ka zaɓi mace, idan namiji ne ka rubuta mace. Ok, za mu sa first name ɗan kowane kalar sunan da kaga ya dace kai kake amfani da shi. Idan kana da middle name ka sa middle name. Middle name optional ne, ba sai ka sa ba, amma idan kana da shi ka sa. Ok, sai ka zo ka sa legal last name, sunan ƙarshe, sai ka zo ka saka sunan ƙarshe. Ok, idan mace ne ka zaɓi mace, idan namiji ne ka zaɓi mace, da yake namiji ne ka zaɓi male. Sai ka zo ka zaɓi date of birth.
Kowane kalar date of birth da kasa za ka ga ya maka aiki. Ok, da an ka zaɓa, sai ka danna aka ce confirm. Da an ka danna confirm, wannan invitation code shi ma optional ne, ba ka sa ba. Sai ka danna ina aka ce next. Da an ka danna ina aka ce next, zai buƙaci ka saka pin wanda zaka dinga amfani da shi wajen transaction, kasancewa wannan 4 ne, amma zai buƙaci kada ka sa irin 11 ko 1234 ko kuma 4321. Ba a buƙatar irin wannan. Sai ka zaɓi code ɗin da ka san mutane ba su iya ganewa ba, guda huɗu. Da an ka sa, zai buƙaci kai confirming, sai ka zo ka ƙara sawa. Zai buƙaci kai confirming na wannan number da ka sa, sai kai confirm. Dan ka danna confirm zai ɗan, ok, ka jira ya ɗan searching ya ɗan wuce da kai. Ok, za ka ga maka login successful. Ok, ka jira shi kaɗan a domin ya wuce. Ok, za ka ga sun ba mu kati na ₦100, amma wannan ɗarin da kaga sun baka, za su iya baka dama ka cire ta yanzu, za kuma ka iya bari kamar ya ɗan ƙara awa kamar 6 haka. Za ka gani, ga hin sun ce ta 200 ma su ba mu, ga hin sun ba mu katin ₦200. Yanzu za mu iya cire su nan take take idan mun so, sai mu danna, kuma zai expire a awa 13. Idan awa 13 ne ya cika ba mu amfani da shi ba, nan take take zaka ga ya expire. Da mun cire wannan katin da suka baka, ina kace use now. Domin ka cire wannan katin, ka ina kace use now. Okay, dan ka danna akan inda zaka cire katin, inda aka ce use now, sai ka zaɓi phone number. Kowace kalar phone number zaka iya sama wannan katin. Okay, da yake ni ba a wannan number nake so in sama wannan katin ba, sai in cire number, sai in sa number da nake so a tura ma wannan katin, kamar da kuke gani. Da an ka zaɓi number kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna ina aka ce pay na ₦100, na ₦100 ne, ka zaɓi na ₦100, adadin ₦100, kasance ɗari ɗari sau biyu su ba mu. Sai mu zaɓi ₦100 nan kamar da kuke gani. Sai mu zaɓi ina aka ce coupon, sai ka zaɓi ina aka ce use coupon, sai ka zo kai tick akan wannan. Okay, ba su baka dama ka ce wannan katin na a yanzu, a halin yanzu, sai ka bashi ya ɗanyi awa 4 a domin ka cire wannan katin. Insha Allah zan muku cikakken bidiyo na yadda zaka cire wannan katin. Gashi sun ba mu, amma zai expire a awa 13. Idan ba mu amfani da shi ba, zai expire a awa 13. Okay, sai hanyar da aka samu wannan kuɗin da shi. Amma dai wannan actually wannan katin da suka ba mu yana aiki kuma yana yi, yana yi. Okay, ne ka zo ka danna ina ka ce refer and domin ka je ka gayyato abokanka wanda zaka samu yan kuɗaɗen da shi wannan application mai suna Fancy. Ga wani guri aka ce big rent a dashboard din home din, zaka zo ka danna ina ka ce n. Gashi nan kuna kallon shi, ko baka hutu ba, idan ma baka sami shi a nan ba, zaka zo ka danna ina ka ce big rent, big red, big win, win big kai. Okay, win big. Sai ka zo mai alamar copy din, idan baka samu nan ba, sai ka danna mai alamar copy ɗin nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka, okay, zaka jira shi dan yi running. Bari mu jira mu gani. Selection card sun baka 9,989.86 da kobo 86. Okay, za ga sun baka wannan. Za su buƙaci ka gayyaci wasu 'yan mutane kalilan a mutane kalilan a ta yadda za ka samu damar cire wannan kuɗin da suka baka a domin kai withdrawal ɗin. Zai buƙaci kaga irin kalan mutanen da suke a nan ƙasa, za su dinga nuna maka kalan mutanen da su inviting kuma su withdrawal successful. A domin inviting ɗin mutum da aka gayyata, sai ka zo ka nuna aka ce invite and earn. Dan kana akan invite and earn, za su baka link wanda za ka yi registration, kuma expire zai expire a awa 23 ne. Idan baka gayyata ba zai expire, idan baka gama gayyata mutanen da aka gayyata ba zai expire. An sai ka danna ina kace invite and earn a domin su baka link, sai kai copy. Gashi nan sun baka invitation code. Wannan invitation code din zan ajiye muku ita wajen invitation code 10,000 kenan a domin ku withdraw. Bayan kun gama gayyato mutanen da suka buƙata, sai ka zo ka taba inda aka ce withdraw. Idan ka taba inda aka ce withdraw, nan take take zaka ga kuɗin ka sun shige successful akan wannan account ɗinka. Kai kuma ya kai transfer ɗin su zuwa account ɗinka. Idan kuma zaka wasu a nan, kasance shi ma banki ne, so ba wata damuwa. Dan wa idan ka yi wannan bidiyo, kana ma alama like. Idan kuma kai bakon zuwa ne, kana ma alama subscribe. Okay, sai mun ji ne a bidiyo na gaba.